بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya cikin littafin Allah mai girma Alƙur'ani a cikin karatunmu yau kashi na biyu na watan Ramadan na shekara ta 1445 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da shekara ta 2024 miladiyar Annabi Isa alaihi salam. Kuma wannan shine karo na biyu karatunmu na wannan wata a wannan shekara mai albarka. Da fatan Allah shi mana muwafaqa ila ma yuhibbu wa yarda bi karamihi wa mannih. Muna nan cikin suratu Hudin, za mu tashi wa insha Allah kan kissar Annabi Salih alaihi salam, kamar yadda jiya muka yi kissar Annabi Hud din, wanda surar ta samu suna na wannan kissa din. To malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب.
Allahu akbar. To Allah subhanahu wataala bayan ya gaya mana kissar Annabi Nuhu alaihi salam, ya kawo mana ta Annabi Hud alaihi salam, ya biyo baya kuma da kissar Annabi Salih alaihi salam a cikin wannan sura, wadda Allah subhanahu wataala can ƙarshe yake tattarawa ya ce yana gaya ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallama wannan kissoshi ne don ya kwantar mishi da hankali ya ƙara samun natsuwa. Allah subhanahu wataala ce wa ila samuda akhahum salihan, ay wa ila samuda arsalna ilaihim akhahum salihan. Zuwa ga samudawa mun aika musu da dan uwansu Annabi Salih alaihi salam. Samudawa su ne Adawa na biyu kenan. Adawa mutanen Annabi Hudu su ne masu kirari da ƙarhin nan duk duniya har yanzu Allah bai mutane masu girman jikinsu ba, masu ƙarfi irin nasu. To samudawa suke biye da su. To su ma Allah ya subhanahu wataala ya aika masa da ɗan uwansu Annabi Salih alaihi salam. Shi ma Annabi Salih alaihi salam bai kasa a gwiwa ba, yadda duk manzanni ke gaya ma mutanensu shi ma haka ya faɗi masu. Ya ce ya ƙaumi, ya ku mutane na, ibudullah, ku bauta ma Allah shi kadai, ku watsar da duk wani tarkace da kuke bauta mawa, aikin banza ne, ku bauta ma Allah shi kadai. Malakum min ilahin ghairuhu, ba ku da wani abun bautawa in ba Allah ba. Wanda duk ya bauta ma wani abu ba Allah ba, ya yi aikin banza, ya gabatar da kanshi wajen azaba. Allah ya kiyaye mu. Ƙarshe malakum min ilahin ghairuhu Huwa ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha.
Huwa ansha'akum.
Ku tuna fa Allah subhanahu wataala wanda nake cewa ku kadaita shi ɗin nan ku bauta mashi, huwa ansha'akum min al-ardi, shine wanda ya fari halittar ku daga ƙasa. Ma'ana shi ya halicce ku, asalin halittar ku kuma daga Annabi Adam, Annabi Adam daga ƙasa aka halicce shi. Ku tuna fa, akwai wani wanda zai wani abun bautar da a duniya za a ce ku bauta ma wancan shi ya halicce ku, akwai shi? Ai babu.
Shi Allah lahul khalqu wal amr, halitta da duk gudanar da al'amari hannun Allah suke. In aka ce Allah shi ya halicce ka, to an gama komai. Wani abubuwa Allah yana baka ta wasiɗan wani abu, ta amma halitta har yau Allah bai sanya halitta a hannun wani ba. Duk damar da Allah ke ba da har yanzu bai sa damar halitta a hannun wani ba. Ba mai iya samar da ko ƙwayar gero ya ce shi ya halicce ta. A duk wani technology da za a yi, duk wani kimiyya da za a yi, duk wata fasaha da za a yi, sai dai a ɗau kayan Allah a haɗa da kayan da Allah ya halitta, a haɗa a fitar da wani abu da Allah yake son ya hidda kuma. Amma dai ba a ce me ma'ana halitta ba abu a samar da shi, shine halitta. Ai ba mai irin wannan sai Allah. To huwa an sha kuma arshi, Allah shine wanda ya farar da ku daga ƙasa, kuma ƙasar nan dai da ake takawa ita ce daga gare ta dai Allah ya samar da ku. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum li Adam wa Adamu min turabi. Kenan yanzu in mutum zai alfahari ya nuna ya fi wani asali ko ya fi wani kasaita ko shi daban ne, to ya kirari da me zai kirari? Duk an tafi an tafi ne ƙarshen ka, kai dai da ƙasa dai aka yi ka. Annabi Adam ka, duk dai matsalar ka baka wuce ka ce kai jikan Annabi Adamu ba ne ko? To Annabi Adamu da ƙasa Allah ya yi shi, to kuma waye ba jikan Annabi Adamu ba? Saboda haka wani kirari da asali da wani abu duk shirme ne wannan, baka fi kowa komai ba. In kana so ka fi kowa komai, ji tsoron Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. In ba tsoron Allah ka yi mutane ba, ko bai ka su aikin banza ne, da wani asali da mulki da kuɗi da kyau da waye, da aikin banza ne. Ka dai mutane tsoron Allah, shikenan nan ne zaka yi fincin kau. To Allah ya samu, Allah ya kara mana jin tsoron shi, ya kara mana imani. To Allah, Annabi Salihu alaihi salam ya ce huwa allazi ansha'akum min al-ard, shine Allah shine wanda ya fari halitta ku daga ƙasa, kuma wasta amarakum fiha, ya sanya ku masu raya ƙasa, ya sanya ku a cikin ƙasa ɗin masu raya ta. Domin irin raya wadda Samudawa suka yi ma ƙasa, to tana da ban mamakin da har yanzu a duniya tana daga cikin abun mamaki. Duk ci gaban da aka yi, in aka nuno nasu yadda suka raya ƙasa zai zama abun ban sha'awa, abun ban mamaki, kuma an san an yi abun da aka yi. Saboda Allah subhanahu wataala ya ce wazkuru idh ja'alakum khulafa'an a cikin suratul A'raf, wazkuru idh ja'alakum khulafa'a min ba'di adin wa bawwa'akum fil ardi tattakhiduna min suhuliha qusuran wa tanhituna al-jibala buyuta fazkuru ala Allah wa la ta'thaw fil ardi mufsidin. Yana cewa ku gode mani, ku tuna ni'imomin da Allah ya muku mana ku Samudawa. Iz ja'alakum khulafa'a min ba'di adin, ya sanya ku halifofi bayan wucewar Adawa, kuka zama ku ne masu mayewa. Kuma ya bawa akum bil ardi, ya ba ku damar zama a bayan ƙasa, tattakhiduna min suhuliha qusuran, kuna riƙon katafaren gidaje a gurin da yake da kwari inda ba kan dutse ba. Kuma wa tanhituna aljibala buyutan, kuna sassaƙa duwatsu kuma da su ɗakuna gidaje. Wato saboda har yanzu gidajen na nan fa ana nuna su ko a hotuna da gurare ko dutse ne, kamar yanzu dutsen nan na dutsen Huntuwa ɗin nan, sai a zo a rarake shi ciki, ba ta da dutsen za a ba, a ciki za a huda a sassaƙe, a sassaƙe ciki, a yi ƙaton suturum, a yi ɗakuna, a yi duk abin da ake nema, kamar yadda ake gini a ƙasa, a yi toilet, a yi komai, a shirya gini wanda ake so. Amma duk dutsen za a sassaƙe kamar yadda tsutsa za ta shiga goro ta mai rami. To haka saboda za su sassaƙe dutse, sai dai a yi ƙofa nan kawai, kaga ƙofa a cikin dutse da ƙyaure lafiyayye, gidan na cikin dutsen. Har yanzu a wannan al'umma wa ke yin wannan? An fara irin wannan yanzu sai dai a kaman a Makka inda suke wannan abun gaɗin a hanyar wucewa a yi ta cikin dutse. Kamar in tarin masallacin nan dutse ne, sai hanya ta bullo ta nan ta ratsa ta cikin dutse ta wuce ko suna ce mai nafaq, suna nan da yawa a garin Makka. Amma dai har yanzu ba a fara a yi gidaje cikin duwatsun yadda Samudawa ke yi ba. To na Samudawan kuma yana nan, in an je inda suke ana ɗauko hotunan su ana nuna ma duniya ana gani. To ai kaga har yanzu abun mamaki ne irin wannan aikin. Shi shine Allah subhanahu wataala yake cewa wasta'amarakum fiha, Allah ya sanya ku masu raya ƙasa, ku gine-gine irin yadda kuke so.
Inda ba dutse ku yi ginin da kuke so, inda ba dutse yake ku kwakula dutsen sai abin da kuke so a gurin. Wani irin nema ce Allah bai baku ba? Ka gani? Wa sabar wa fastaghfiruhu. Saboda haka ku nemi gafara Allah, ku yi ta istighfari, ku nemi gafara Allah. Summa tubu ilaihi, kuma ku tuba zuwa ga Allah. Inna rabbi qaribun mujibun, lalle Ubangiji na shi makusanci ne ga bayin shi, kuma mai amsa kira ne, mai amsa addu'a ne. Saboda haka ku nemi gafara shi, ku tuba gare shi, yana kusa da ku, zai ji ku kuma zai karɓe ku. Jiya na yi bayanin cewa in an ce a tuba, a istighfari, a tuba yana matsayi matsayi ne ko? In kafiri mai bautar gunki, mai shirka, aka ce ka tuba ka nemi gafara Allah, ana nihin ka bar shirka, ka bar bauta ma wani Allah, ka zo ka kaɗe ta Allah, ka bauta mai, ka bi umarnin shi, shine tuban nasu. In kuma aka kai musulmi ne mai kaɗaita Allah, mai bauta mai, aka ce ka tuba kai istighfari, to ana nihin kana ayyukan sabo ka bari, ka zama mai kiyaye dokokin Allah. To akwai kuma wanda su ba sa saɓan, kamar annabawa da wasu zaɓaɓɓun bayan Allah, su kuma su ma suna istighfari, suna tuba. To su kuma ƙarin daraja da nuna bauta, su bayi ne wajen Allah, kuma suna neman rahama da gafara Allah, kuma suna neman ƙarin daraja a wajen Allah subhanahu wataala. Saboda haka kaga cewa a nemi a istighfari, kowa da irin matsayin shi. Kada ka rubuta cewa wani ya ce ma kai riƙa istighfari, ka riƙa tuba, ka ce to laifin me ne? Akwai masu wannan wautar. To kai laifi ma in dai ba kai annabi ba ne, ai kullun cikin laifi muke, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, na gangan da na kuskure, kullum ba cikin su muke ba. Ai kullum wajibin mu ne mu ta istighfari, muna tuba. Yawa shine matsayin musulmi ko mumini wanda yake yana sabawa, yana yin kuskure, mu istighfari, mu tuba. To su ko kafirai masu shirka, an ce su tuba, to su kadaita Allah ne, su bauta mai, su tuba da shirka da hada Allah da wani da bauta ma wasu abubuwan da suke na banza. To istighfarin nan yana da tuba shine babban ginshiki ga wanda yake ba musulmi ba a matsayin shi, shine babban ginshiki ga wanda yake musulmi, tunda dole yana laifi a matsayin shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi shi ma yana yin istighfari, ya ce, ya kuma kira mu, ayyuhan nasu tubu ila rabbikum wastaghfiruhu fa inni atubu fil yawmi mi'ata marra. Ya ku mutane, ku tuba ga Allah, ku riƙa neman gafara. Ni kaina ina tuba ga Allah, ina istighfari kullum akalla so 100. Wata ruwa ya ce 70, wata ruwa ya ce fiye da 70, kaga 100 da yake nan. To saboda haka duk wanda ya dora ka a wata hanya ya ce ka riƙa ne istighfari, ka riƙa tuba ga Allah, wallahi bai cuce ka ba, ya sa ka hanya mai kyau kuma ya taimake ka, kuma in ka bi ka dace. Allah ka sa mu dace. Wasu amarakum fiha fastaghfiru thumma tubu ilai inna rabbi qaribun. Lalle Ubangiji makusanci ne, wai za su alaka ibadi anni fa inni qaribun. Saboda haka duk abin da zaka yi tsakaninka da Allah bai buƙatar kai kwarmato. Allah na kusa da kai, yana jin, kuma mujibu, Allah mai amsa addu'a ne, mai amsa kira ne. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam sun dawo daga cikin tafiyoyin shi ko na yaƙi ne da sahabbai. Sahabbai suna ambaton Allah can baya, Allah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Sai suna yi da ƙarfi, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Annabi ya suna ta wahal da kansu. Annabi ce ayyuhan nasu irba'u bi anfusikum ko ala anfusikum, ya ku mutane ku sauƙaƙa mu kanku mana, fa innakum la tad'una asamma wala ghaiban. Wanda kuke kiran ba kurma ba ne kuma ba wani nesa yake can baya nan ba. Inna ma tad'una sami'an qariban wa huwa ma'akum. Kuna kiran wanda yake mai ji makusanci kuma yana tare da ku, to menene na kwarmatawa? To kaga wannan hadisin yana babu abubuwa, wato yanzu ashe sahabban manzo Allah in suna tafiya suna ambatan Allah, suna zikiri. To amma kuma annabi ya nuna a riƙa yi da natsuwa, a hankali, ƙasa ƙasa, cikin natsuwa, cikin kwanciya hankali, saboda Allah na ji kuma kusa yake kuma yana sanar da abin da ake. To kuma Allah mujibun, mai amsawa ne, da ka kira shi ka tuba gare shi ka zai tu amsa ya yafe maka.
Dan yana amsawa. Har ma in za ka roƙi Allah ka riƙa kokwanton ko ya ansa ko bai ansa ba, to annabi ya ce kai mai wasa ne, mai wargi ne, Allah ba zai anshi addu'a ka ba. Yana cewa in za ku roƙi Allah, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. In za ku roƙi Allah, ku roƙi Allah kuna masu sakankancewa da cewa Allah fa ya ansa kawai, sai dai jiran lokaci ko kuma Allah zai yi abin da ya so akan abin. Ka gani? Domin Allah bai amsa addu'a daga zuciyar mai rafkana mai wargi. Waye mai rafkana mai wargi? Ka kira Allah, ka roƙi Allah, amma kana tunanin to ko an ansa ko ba ansa ba, to ka mai da Allah abin wasa kenan. Allah ya ce ku roƙe ni an amsa muku, kuma ka roƙi Allah ka riƙa tunanin wai ko ya ansa ko bai ansa ba, me ka mai da Allah din kenan? Kai ke wasa, Allah baya wasa. To innahu sami'un qarib, innahu qaribun mujibun. Allah ka amsa mana. Na'am, ma je malam.
قالوا يا صالح قد كنت فينا مرجوا قبل هذا أتنهينا أن نعبد ما يعبد آباؤنا وإننا لفي شك مما تدعونا إليه مريب.
Allahu akbar. To Annabi Salihu ya kira mutanen shi, ya lallashe su, ya nuna musu abin da ya kamata su yi, isar da saƙon Allah. Me suka ce mashi? Su ƙalu, sai suka ce ya Salihu, kai Salihu, ka ganka kad kunta fina marjuwan qabla haza, da ka kasance a cikin mu kai abin ƙauna ne kafin ka zo da wannan abin da ka zo da shi. Da mun ganka ka taso da hankali da sanin ya kamata da natsuwa da amana, kowa na son ka, muna ƙaunar nan gaba ka zama wani babban shugaba a cikinmu. Amma kafin ka zo da wannan abin, da muna ƙaunar ka, to amma yanzu fa, yanzu ya zama abokin faɗa kenan. In ban da abin ka atan hana an na abu da ma ya abu da aba'una, yanzu ka zo ka hana mu mu riƙa bauta mu abin da iyayenmu da kakanninmu suka riƙa bauta ma. Kai Salihu, wa inna la lafi shakkin mimma tad'una ilayhi, mu muna cikin kokonto daga abin da kake kiran nan namu zuwa gare shi. Muridin kuma kokonton mai tsanani, mai jefawa cikin matsanancin shakka. Saboda haka to kuma ai kaga Allah subhanahu wataala ce in banda abin su afillahi shakku, ya kamata a samu kokonto cikin samuwar Allah? Bai kamata ba. Wanda za ka san dai ba kai kai kanka ba, ni ma ba ni ne ba, ka san ba kai kai saman nan ba, ba kai kai kasan nan, ko baka ga wanda yayi ba, ka tabbata kuma akwai wanda yayi. To an zo an ce maka wanda yayi wannan abin shine Allah, kuma ya ce ka kaɗe ta mai ka bauta mai, akwai shakka ciki? Afillahi shakkun fadir samawati wal ardi, bai kamata a samu shakka ba. To amma su dai sun ce suna shakka, shakkan ma mai tsanani. Kuma kun ji Annabi Salihu da san da yana kasan in kana so ka zauna lafiya da mutane, shi yasa da yawa malamai ke faɗa da mutane. In dai za ka yi wa'azi ka ce a gyara abin ga, to dole za ka yi faɗa da wasu wanda ba su son gaskiya. Kaga da wai ana ƙaunar shi, ana ganin zai zama wani abu, to amma kafin ya zo da cewa a bauta ma Allah shi kaɗai, a ƙyale gumaka. Wannan al'ada ce ta dukkan bayan Allah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam haka ta kasance gare shi ko? Sanda ya taso a garin Makka tun yana yaro, ba a gama yarinta irin tashi ba, mai tsafta. Ya zama matashi, ba a samu matashi mai tsaftar rayuwa da amana da halaye na ƙwarai kamar shi ba, wanda mutanen Makka da kansu suka yi saboda ganin mutunci da daraja da halayen ƙwarai suka samu al'amin. Har ma bayan ya zama babban mutum za a yi ginin Ka'aba, aka ba ɗora Hajar al-Aswad, ana ta rigima dalilin zuwan shi, ganin mutuncin shi da sanin ya kamata shi, ko dattawa da suka sallama mai, aka zauna lafiya ba a yi rigima ba. To amma sai da ya fara zuwa ya ce a waɗannan gumaka a daina bauta musu, a koma ga Allah, me ya faru? Ai daga nan ya zama kuma abokin gaba ko? Daga nan kuma an magana aminu wane ne, an yadda aminu ne, amma dai kuma aka sha, daga nan aka sha ta dagar faɗa. Shi yasa lokacin da Jibril ya fara zuwa mashi sallallahu alaihi wa sallam, da ya zo wajen Waraqat bin Naufal, yana gaya mai cewa lallai wannan abin da ya zo wajenka irin mala'ikan da ke zuwa wajen Annabi Musa ne alaihi salam, lallai na fahimci kai ne annabin ƙarshen zamani. Ya ce kai, Ina ma dai a ce ina da ƙuruciya, ina raye kuma ina da lafiya lokacin da mutanenka za su fitar da kai daga garin nan, da na taimake ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam he mamaki, ya ga cewa ah, shi Muhammadu al-Amin a garin Makka a ce wata rana wai za a kore shi, har ana tunanin da ana nan da an taimake shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, awa mukhrijiyahum, sai haba warka, yanzu mutanen garin nan za su iya kora ta su ce in fita daga garin nan? Yace ƙwarai kuwa, lam yati ahadun bi mithli ma utita illa udiya, ba wani wanda zai zo da irin abin da ka zo cikin mutanen shi sai an yi adawa da shi, sai ya sha wahala, sai an illa udiya wa ukhrija. Haka aka saba yi ma annaba, a ce ku fita ku ban mana garin mu tunda ba za ku yi irin abin da muke yi ba, mun yarda da abin da kuke yi. To kaga duk yadda ake tama manzanni haka kowane manzo ayo haka ake mai. Su ma kafiran yadda suke gaya ma manzanninsu haka kowane kafirai haka suke gaya ma manzanninsu. Allah ya kiyaye mu. To shi yasa suka ce karkun da fina marjuwan qabla hadha, da muna kai abun ƙauna ne cikin mu, amma tun daga lokaci a bar banna a dawo ma Allah shi kadai, to yanzu kuma ƙauna ta yanke kenan. Allah ya kiyaye mu. Suka ce ka hana mu abin da muke bauta ma, abin da mu bauta ma, abin da iyayenmu da kakanninmu suke bauta ma, lalle muna cikin kokonto mai tsanani daga wannan abin da kake kiran mu. To shi mutum ya doge ya ce shi ba zai bar abin da iyayen shi da kakannin shi suke yi ba. Kar ku ji kafirai na yawan faɗin wannan, wasu su yaudare ku da cewa to ai ku kun dogara iyaye, abin da iyaye da kakanni ke yi. A'a, ba haka ba ne. Ana lura da abin da iyayen da kakannin ke yi menene. In mai kyau ne to ka tsaya tsayin daka ka ce ni ba zan bar abin da iyaye na da kakanni na da malamai na suke yi ba. In ka tabbatar mai kyau ne, in ka faɗi haka ba kai irin na kafirai ba, kana da abin koyi. Annabi Yusuf alaihi salam haka ya ce, haka ya ce lokacin yana kurkuku, yana ta musu wa'azi, yana kiransu zuwa ga Allah cewa inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billahi wa hum bil akhirati hum kafirun wa taba'tu millata aba'iya. Ni na bar addinin waɗanda ba su imani da Allah ba, ba su imani da ranar ƙarshe ba, su kafirai ne. Amma maimakon haka ni Annabi Yusuf ke ta ni na fiye ma addinin iyayena da kakannina. Suwaye iyayen da kakanni? Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub. Menene addinin nasu? Ma kana lana an nushrika billahi min shay'in. Mu ba mu zo muna tara ma Allah komai ba wajen bauta, shi kadai muke bauta ma. Don ka tabbatar da haka, me zai sa ka ce ka bar abin da iyayenka da kakanninka suke yi? Ka doke. Kuma annabi Yaqub alaihi salam wa wasabi, wannan irin kalma ta a tsaya a bauta ma Allah shi kadai, wa wasabi ya Ibrahim banihi wa Yaqub ko Annabi Ibrahim ya ma ya'yan shi wasiya, annabi Yaqub ya ma jikokin shi wasiya, yana cewa ya banayya mata abuna min ba'di, me za ku bauta ma ne bayan tahiyata? Qalu na abudu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Me za ku yi? Abin damuwa ta shine wa za me za ku bauta mawa bayan na tahi? Annabi Ibrahim ya ma ƴaƴan shi haka, annabi Yaqub ya ma ya jikan shi ya ma ƴaƴan shi haka, me za ku bauta mawa bayana? Suka ce kakka ji tsoron komai, ai ko bayan baka mu ba za mu canza ba, muna nan kan iyaye da kakanni, na abudu ilahaka wa ilaha abaika, za mu ci gaba bauta mu abin bautarka da abin bautar iyayenka da kakanni. Kaga iyayen da kakanni su wane ne? Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba, ma ka ilahan wahidan ko abin bauta ne guda. To saboda haka in ka tabbatar da abin da iyayenka da kakanninka suke yi tauhidin Allah ne, bauta ma Allah ne shi kadai, dacewa da shari'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kada wani ya zo ya ruɗe ka cewa to ai ko irin na kafirai, kafirai ma sun ce ma wajen alaihi aba'ana. Eh, ai ma wajen alaihi aba'ana akwai original, akwai jabu, ko ba haka ba? In ka duba naka original ne, riƙe abin ka gada gam, in ko jabu ne to watsar da shi. Yanzu wanda ya taso ta iyayen shi maguzawa suna bautar tsumburbura da wacece da wacece, ko wanda ya tunda iyayen shi ba su yarda da Annabi Muhammadu ba, su Kirista ne, Ko Yahudawa ne, ko suna bautar itatuwa, ko suna bautar duwatsu. Wannan ai kaga shine za ka kawo ma maganar cewa kada ya biye mu kafirai sun ce bal nattabi'u ma wajanna alai aba'ana ko. Amma wanda zai ce Allah ɗaya ne, annabi ne shugabana, manzona, alqur'ani muke karantawa, sallah muke, azumi muke, zakka muke, hajji muke, gashi da sauran ayyuka na musulunci, ko mutum ya zo ya ce wai kamar abin da iyayen kake yi, magana banza kenan zai maka, ka watsan mai da kayan shi. Allah ya kiyaye mu. Atanhana an na'budu ma ya'budu aba'una wa innana lafi shakkin mimma tad'una ilayhi muribin.
قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتيني منه رحمة فمن ينصرني من الله إن عصيته فما تزيدونني غير تخسير.
Allahu akbar. To da suka ce ma Annabi Salihu haka alaihi salam, sai ya ce kala ya qawmi ko
أرأيتم.
Ara'aytum, ya ce ya ku mutane na, yanzu kuna ganin abin da nake kiran ku akai, ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi, yanzu in na kasance ina kan hujja daga Ubangiji na ta gaskiya, wa atani minhu rahmatan, kuma Allah ne ya bani rahama daga wajen shi, ba na ya ɗauke ni ya maida ni annabin shi, ya ba da sako in kawo muku, kuma na kawo muku din, sai kuma kuka ki karɓa.
إن كنت على بينة
Faman yansurni min Allah in asaituhu, yanzu wa kuke ganin zai iya taimako na ya kare ni daga azaba Allah in asaitu, in har na saba ma Allah akan abin da ya aiko ni, bayan ya zaɓe ni ya bani rahama daga wajen shi, kuma ina kan hujja ta gaskiya daga wajen shi, to in na saba mashi wa kuke ganin zai taimake ni ya kare ni daga azabar shi? Ai babu ko. Fama tazidunani ghaira takhsir, kuma ko in na biye maku na bar saƙon Allah, ba za ku iya ƙara min komai ba ghaira takhsir, in ba bata da taɓewa ba. Saboda haka dole ina nan kan na Allah, ina kiran ku kuma ku zo ku bi, ku watsar da abin da kuke yi wanda ba na Allah ba. Na'am.
ويا قوم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب قريب.
Allahu akbar. To Allah subhanahu wataala ya ce Annabi Salihu bayan duk ya gaya masa sun gare cewa ba zai iya barin abin da yake yi ba, yana nan kuma tsaye akan kiransu sai sun bari. Sai suka ce mashi, to abin da muke so, in kana so mu yadda Allah ne ya aiko ka kuma da gaske ne, kaga ga dutse can, wancan dutsen yayi naƙuda kamar yadda mace za ta haihu, mu ga taguwa raƙuma ta hito, in raƙumar ta hito kuma ita raƙumar take nan ta haihu mai ciki, to in kai haka za mu bi ka, mun san Allah ne ya aiko ka ɗan saƙo da izgili. Wannan kadai kuke so? Wannan kasan shi su kafirai masu musu suna ganin sun kirkiro wani abu ne wanda ba zai yiwu ba. To shi ko menene ke da wahala gurin Allah? Me ba zai yiwu ba? Annabi Salihu shi kenan ya roƙi Allah, ga abin da mutane na suke so, Allah kai musu ko sa yi imani. Nan da nan dutse ya yi motsi, taguwa ta fito, raƙuma kenan in an ce taguwa ta fito da ciki ta haihu ɗa take a nan. Ya ce to gashi, sai me kuma? Sai imani. Sai kuma aka ƙi yin imani. Ba imanin da ya ce to yanzu shine wannan aya, qala hazihi naqatullahi ko lakum aya.
قال يا قوم.
Qala ya qaumi, ce to ya ku mutane na, kun nemi a kawo muku taguwa, ga ta ga ɗanta, hazihi naqatullahi, wannan taguwa Allah ce, kun ga dai ba raƙumar wani ta haife ta ba, daga Allah ta zo, kuma ku kuka nema. To ga nan taguwa Allah ce, lakum aya, aya ce gare ku, kuma ku kuka ce a kawo, ga ta nan. To ko ba ku imanin ba dai, akwai sharaɗi wanda in kun kiyaye za ku zauna lafiya. Ku kuka ce ta zo, amma ga ta nan ba ku imanin ba da ta zo, amma ga sharuɗa in kun kiyaye za ku zauna lafiya. Fadharuha ta kul fi ardillah, ku rabu da ita Ta ci ta sha a ƙasa Allah kan wanda ya dame ta. Wala tamassuha bisu'in, kada ku shafe ta da wani mugun abu, kan wani ya ce zai buge ta ko zai kyare ta ko zai kore ta. Ku rabu da ita. Fa in kuka shafe ta da wani mugun abu fa ya kuma azabun qaribun, azaba fa za ta kama kuma kusanci azaba kusa kusa ba da dadewa ba in kuka yi mata wani mugun abu. Kuma ga ma wata garaɓasa kamar yadda shu'ara ta faɗi, qala hazihi naqatul laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum. Wata taguwa ce ga ta nan tunda kun nema ta zo, to amma in kun kiyaye akwai rijiya inda mutanen al'ummar garin ɗin nan suke amfani ɗiban ruwa, ita ke ba ruwan garin ruwa. Sai aka ce to wannan taguwa za ta riƙa bin gida-gida tana ba da nono. Kullum gari ya waye za ta zo ƙwan gidanka ta tsaya ka tatsi nono iya buƙatarka, sai ya ishe ka sai ta wuce gidan maƙocinka, shi ma sai ta isa ya ƙarasa, shi ma sai ta isa har ta gane gari baki ɗaya. To amma rijiyar da ke ba garin ruwa, in yau ruwa, in za a ɗebi ruwa yau kowa ya ɗiba har da na gobe, gobe ita za ta sha ruwa ba mai taɓawa, kan wanda ya taɓa. Laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum, tana da ranar sha ko kuma kuna da ranar sha sananniya, radda za ta sha kan wani ya taɓa ruwa, a radda za ku sha kuma ita ba za ta sha ba, amma za ta bi gida gida kowa ta ba shi nonon da zai ishe shi. To haka aka yi, in kun kiyaye ku zauna lafiya. To haka aka ci gaba da yi, aka ci gaba da yi, kila ko sun fara kwatantawa kuma daga baya abun ya buwaya. Wasu 'yan iska takadarai, wa kana fil Madinati tis'atu rahadin yufsiduna fil ardi wa la yuslihun. Akwai wasu mutane tara, wasu 'yan iskan gari guda tara a cikin gari, wasu area boy, area boy za mu ce musu ko 'yan sara suka ne ko 'yan kalara ne ko 'yan ta'adda ne, duk dai ko 'yan daba, duk dai ba yadda za a cewa ko haka alqur'ani. Wa kana fil Madinati tis'atu rahadin, akwai wasu mutane tara 'yan iskan gari, yufsiduna fil ardi wa la yuslihun, suna ɓanna a bayan ƙasa ba sa gyara. Qalu taqasamu billahi, suka rantse da Allah, lanubayyitannahu wa ahlihi thumma lanaqulanna liwalihi ma shahidna muhlika ahlihi wa inna lasadiqun. Suka rantse za su je su kashe taguwar, su kashe Salihun ma, su ce kuma ba su san yadda aka yi ba, su yi ta'addanci cikin dare. To a taƙaice ne su suka yi ta shawaran wannan taguwar dabba kawai ta zo ta hana mutane ɗiban ruwa ta kaza kaza, wai a ce kana da buƙata ba za ka ɗiba ba sai dabba ce za ta sha, kai da Allah ku ƙyale ta. To su na ƴan iska suka yi tun suka ce su da za su in dai za a ba su haɗin kai za a kashe ta a huta. Shikenan suka haɗa tun ɗinsu na cewa eh sun yarda su je su kashe ta. Aka samu babban takadarin cikin su, ina jin shine shugaban dabas. Eh, kamar yadda Allah ya izin ba aka ashqaha Qudaru bin Salif sunan shi, shine ya ɗau nauyin abu ya ce to tun in dai duk kun yadda kun ba dama kun goyi ba ni zan je in kashe ta. To ya ɗau makami je ya sassare ta ya kashe ta. Kaga ya wuce ma ta masuha bi su'in ko, amma kashe ta ɗungurungum kenan. To shine alqur'ani yake cewa fa aqarwa.
فعقروها فقال تمتعوا في داركم 3 أيام.
Na'am.
ذلك وعد غير مكذوب.
Allahu akbar. To shikenan da yayi suka kashe ta da jagoranci shi Qudaru bin Salifin wanda Allah ya ce mai ashqaha ashqal qaumi. Da suka sare ta, shi dan nata sai ya kuka ɗaya, biyu, uku, sai ya ruga dutsen nan da uwarshi ta fito, dutse ya buɗe, ɗa ya shige, shi kenan ya ɓace shi ma. Aka je aka ce ma Annabi Salihu, to taguwar taka ba ma mugu abu, an kashe ta, an yanyanka naman, an yi watan da shi an cinye, sai me kuma za ka iya yi? Taguwar taka da kake kirari da ita an kashe ta, an yi ginsamin naman an cinye, sai me? Ya ce to daga nan me ya faru, ina ɗan? Aka ce ai ɗan tun da ya kuka ɗaya, biyu, uku ya tafi ya shige dutse ba a gan shi ba. Ya ce to kun ga wannan kukan da ya guda uku, notice ne Allah ya baku, kwana uku, kwana uku za a gama da ku.
Wannan kukan da ya ɗaya, biyu, uku, kwana uku Allah ya ba ku notice, zai hallaka ku. A gani? Fa aqaruha, suka kashe ta ko? Fa qala Annabi Salihu da ya bincika aka ce haka, ya ce fa qala, sai ya ce to tamatta'u fi darikum thalathata ayyamin. Allah ya ba ku notice, ku je ku ji daɗi cikin gidajen ku kwana uku, nan da kwana uku ji shekartakar da mutum zai je ya je ya yi. Eh, amma in kwana uku suka kare to za a gama da ku. Tamatta'u fi darikum thalathata ayyamin zalika wa'adun ghairu makazub. Wannan alƙawari ne na Allah wanda ba abin ƙaryatawa ba, haka yake kawai. Iyakar rayuwarku nan gaba da jin daɗin ku na duniya kwana uku, daga kwana uku Allah zai gama da ku. To kuma ya ce ga alama, yau Laraba a lokacin da aka yi abin, shi gobe Alhamis fuskar ku za ta koma wani yalo yalo, jibi Juma'a fuskar ku za ta koma ja, sahiyar Asabar fuskar ku za ta baki irin, daren Lahadi to ranar an gama da ku. Ta abin da ya faru kenan. Tamatta'u fi darikum salatu ayyam zalika wa'dun ghairu makdhubin. Na'am.
فلما جاء أمرنا نجينا صالحا والذين آمنوا معه برحمة منا ومن خزي يومئذ إن ربك هو القوي العزيز.
Allahu akbar. To Allah subhanahu wataala ce haka ta kasance, falamma jaa amruna, yayin da al'amarin namu ya zo na kawo azaba, kwana uku ta ƙare za a saukar musu da bala'i. Najjaina salihan, sai muka tseratar da Annabi Salihu alaihi salam, wallazina amanu ma'ahu, da wanda duk suka yi imani da shi su bata shahe su ba, bi rahmatin minna, da Rahman mu, ma'ana saboda imanin da muka ba su da yadda da abin da muka aiko Annabi Salihu da shi, to mun tseratar da su, su ba abin da ya shafe su. Ka gani? Wa min khizi yawma idhin, muka tseratar da Annabi Salihu da wanda suka imani da shi min khizi yawma idhin, daga kunyata da kaskancin wannan rana. Ko kuma Hafsu, riwayan Hafsu shi kuma sai shi da idafa, wa min khizi yawmi idhin, yawmi idhin, haka Hafsu ya ce, Warshi ko ya ce yawma iz kawai, ya bar shi a zarafin shi, shi kuma sai ya mai da shi ya mai idafa. Wato muka tsirar da su daga kunyata da kaskancin wannan rana din. Inna rabbaka
Inna rabbaka al aziz.
Huwal qawiyyul aziz ba. Lalle Ubangijin ka huwal qawi, shine mai ƙarfi, mai ƙarfin iko, al aziz ko mabuwayi gagarare, wanda abin da ya ba wanda ya isa ya ture, subhanahu wa ta'ala. To wa akada alladhina
وأخذ الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين.
Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala ce to an tsere da Annabi Salihu alaihi salam da waɗanda suka yi imani saboda imanin da Allah ya ba su bi rahmatin minna. To su kafirai fa wanda suka yi ta faɗa da Annabi Salihu suna ƙaryata saƙon Allah, wa akhadha alladhina zalamu sayhatu, wata irin tsawa ta mala'ika ta kama waɗanda suka yi zalunci, wanda suka kafirce ma Allah. Fa asbahu fi diyarihim jathimin, sai suka waye gari duk suna durƙusassu, ma'ana matattu, fi diyarihim, a cikin gidajensu. Shikenan an yi an gama. Da Allah ya tashi halaka su, su ba iska aka turo irin ta Adawa ba, ba wasu mala'iku aka zo da makamai suka kama su da yaƙi ba, a'a, habawa ne su? Ai kawai Allah ta yi mala'ika Jibril ya daka musu tsawa kawai, maƙiya Allah. Shikenan an gama. Kai sai ha kenan tsawa mai ƙarfi, kamar yadda yanzu ka fara ka ko da damuna idan aka yi wata irin tsawa ɗin nan, in aka yi mai ƙarfi, in bacci kake sai ka farka, in a farke kake ma sai ka ji wani girgiza, ka ji ɗaki na wani girgiza haka. Ba hata azaba ba ce, cikin rahama ta go. To ina wanda dama aka ce mala'ika ya yi ta, dama ta azaba ce, da mala'ika ya daka matsa kai makiya Allah, habba Ga ƙarfin tsawon, ga wata girgizar ƙasa, zalzala. Haba, nan da nan kankace ne duk ga su duk sun mace, an gama da su. Tsawa ta mala'ika, ba duka ya ba, ba jeho wani abu ya ba, kawai tsawa, ƙasar ta kama girgiza da ƙarfin tsawon nan da girgizar nan duk suka mace. Ka gani? To Allah ai ba abun wasa ba ne. To ashe kenan kaga matsayi matsayi ne. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shi saboda darajar shi da yadda Allah ke girmama shi, shi da mutanen shi suka dame ba ta aka mala'ika zo ya tsawa ba, a ba aikin mala'iku za a yi ba. Mala'ikun Allah ya ce ya turo 300,000, ya ƙaro wasu suka rama 5,000, su zo su zama mutane, su ɗau takobi, su sa rawani, su kama da sahabban annabi, su shiga su taya annabi yaƙi, don a nuna musu annabin shine komai, shine shugaban komai da kowa. Amma kaji inda Allah ya so, ƴan ƙurshawan da kahirai duka guda nawa ne, ko ma ba Jibrilu wani ƙaramin mala'ika ba da an ce kai da ka musu tsawa ba shikenan ba. To amma aka yi haka, an yi irin na sauran kenan. Shi ko annabi daban ne. Ya ka ce a ko mala'ikun bi alfin min al aka kawo 1,000, aka karo 2,000 suka zama 3,000, aka karo 2,000 suka zama 5,000, suka taru suna taya annabi yaƙi. Ba aikin mala'ika za a yi ba, aikin raya irin na annabi da sahabban shi, kuma a taimaki annabi. Mala'ika ya sauka daga aikin shi irin na mala'ika, ya zo ya aiki irin na sahabban annabi. Da yawa sahabban annabi ranar Badar sun ce, ka daga takobi ka tinkari wani kahiri, kan kasara ya kaga kan ya faɗi, sai wani mala'ikan ya riga ka. To wannan takrimi ne da ta'azimi da manzo Allah, ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah yake mai, ba wai dan wai mala'iku duk za su zo su ta wahalar yaƙi ba ne, a'a, da Allah ya so sai ya musu irin wannan, ya ce kai Jibrilu, ai wancan makiyan ai musu tsawa, kai shikenan an gama. Haka aka yi ma Samudawa, duk ƙarfin nan nasu da gine-ginen nasu da ko daka tsawa duk sun mutu. Allah ka ƙara mana imani. Fa zo bi diyarin jasimin ka Allah mai gano.
كأن لم يغنوا فيها. ألا إن ثمودا كفروا ربهم. ألا بعدا لثمود.
Allahu akbar. Allah kiyaye mu. Allah subhanahu wataala ce ka Allah ya gano fiya. Daga wannan tsawar hega duk sun mutu, ka Allah ya gano fiya, kamar ba su taba zama a garin ba. Shikenan an yi an gama, an gama da su. Yanzu sai dai kana son ganin tarihin su ka tahi, suna nan gidajen nan nasu da Allah ya ce wa tanfituna minal jibali buyutan farihin, yana nan. Ka gani? Tattakira min suhuri ya qusura wa tanfituna aljibala buyutan, na duwatsun suna nan. Kaga katon dutse amma ga kyaure haka kamar liƙa kyauren akai, a da an cire kyauren gida ne cikin dutsen da ɗakuna da suturin da komai, irin yadda ake shirya gida a fili. Sassaƙe dutsen aka yi, aka sassaƙe, aka kwarkware shi, aka yi gida kamar tsutsa. To amma da Allah ya tahiyar da su ba kowa, ka Allah na ganafiya. Allah ce ala budan li samuda, ko ala inna samudan kafaru rabbahum.
إن ثمودا.
Irwar shi kenan haka ya ce inna samudan, yayi shi da tanwini. In ko kun duba Hafsu shi kuma sai ala inna samuda kawai bai yi tanwinin ba, sai ya daure, sai ya sukuni kan alif ya daure, ya ce inna samuda kafaru rabbahum ala bu'dan li samud. Shi ko Hafsu sai ce, Warshi sai ce ala inna samudan kafaru rabbahum. Ku saurara ku in ji Allah subhanahu wataala, su fa samudawa abin da Allah ya musu haka, ya sa aka daka musu tsawa duk suka mutu, kafaru rabbahum, sun kafirta ma ubangijinsu, shi yasa Allah ya hallaka su. Wanda suka yi imani ba ga su an tsoratar da su tare da Annabi Salihu ba. To ashe yin imani tsira yake kawowa, kafirce ma Allah hallaka yake kawowa tun daga duniya kafin aje azaban lahira. Allah ya kiyaye mu da kafirce. Ala bu'dan li samud, Allah ce ku saurara ku ji, bu'dan li samud, nisanta daga azaba ya tabbata ga samudawa, ya tabbata ga samudawa, kamar yadda ya tabbata ga Muta bu'dan li'adin qaumi hudin, nisanta daga rahama Allah ya tabbata ga adawa mutanen annabi Hudu. To ga ta ma ta ƙara tabbata ga samudawa mutanen Annabi Salihu, adawa na biyu. Ta Allah ya kiyaye mu.
آمين.
A to ina jin nan gaba ai sai
Ibrahim. Annabi Ibrahim.
Aljakar jihar Ibrahim. To yanzu nan gaba kisa Annabi Ibrahim za mu shiga babban gida. Ke za a shiga babban gida, gidan annabta, gidan manzanci, gidan rahama, gidan itaciya annabta baki ɗaya, gidan uban annabawa da manzanni, gidan Annabi Ibrahim alaihi salam. Wannan babban gidan ai kila gobe mu shige shi ko? Da yanzu na ga lokacin dan farawa kadai za mu yi ko?
Minti 15 dai, 17.
To a fara ko? To mu je, bismillah malam.
ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشر قالوا سلاما. قال سلام. فما لبث أن جاء بإجل حنيذ.
Allahu akbar. To nan Allah subhanahu wata'ala akwai annabi Lutu alaihi salam. Shi annabi Lutu ɗa ne gun Annabi Ibrahim, ɗan ammin shi ne, ɗan ɗan uwan shi ne, kuma almajirin shi ne. A hannun ya yi imani da Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim ya riƙe shi ya karantar da shi. Daga ƙarshe sai shi ma Allah ya ba shi manzanci, sai ya tura shi nashi birnin daban. To yana sai yana ta gwagwarmaya da mutanen shi kafirai makiya Allah wanda suka haifar da aikin luwaɗi a duniya. To tura ta kai bango, Allah ya turo mala'iku za a je a hallakar da mutanen annabi Lutu saboda fasadinsu ya kai inda ya kai. To amma mala'iku da Allah ya turo su sai suka je ziyara aiki gidan Annabi Ibrahim alaihi salam, a inda Annabi Ibrahim yake. Suka biyo ziyara suka kawo ma Annabi Ibrahim, ba nan za a yi aikin ba. Ƙarshe kuma aka yi mai bushara. Da aka kawo mai ziyara, matar shi ta murna da ziyarar, sai aka yi musu bushara da samun ‘ya'ya da jikoki. To shi yasa nan ba ku ji Allah ya ce mun aika Annabi Ibrahim zuwa ga mutanen shi, a'a, ba da wannan siyaƙin kamar wa ila samud akahum salihan wa ila adin akahum hudan, ka gani ba a yi haka. Wa laqad arsalna nuhan ila qaumi, duk ba a zo da wannan aka ce wa laqad ja'at rusuluna Ibrahim bil bushra. Shi Annabi Ibrahim an zo kawo mai ziyara ne, ba aiki aka zo wurin shi ba, amma aikin yana Allah da alaka da shi saboda ɗan shi ne wanda yake gwagwarmaya da wasu kafiran, za a je a kai ma ɗauki a hallakar da su, shi kuma a tsiratar da shi da masu imani. To shi ne Allah ya ce wa laqad ja'a rusuluna Ibrahim bil bushra, haƙiƙa manzanninmu sun je ma Annabi Ibrahim da bushara. An ce malaka Jibril ne, Mika'ilu, Israfilu, a wata riwaya kuma an ce mala'iku ne ma da yawa bayan waɗannan da, amma dai waɗannan ko da yawa su ne shugabanni. Sun zama Annabi Ibrahim da bushara. Qalu salama, da suka zo suka ce, sai suka yi mai sallama. A taƙaice kenan suka ce mai, suka yi ma Annabi Ibrahim sallama. Qala salam, ya maida musu da sallama. Annabi Ibrahim alaihi salam ya maida musu da sallama wanda Allah yake cewa Allah yana cewa fa hayyu bi ahsana minha. Salaman ay sallamna ilayka salaman kenan. Shi kuma ce salamun, amincin ya tabbata gare ku baki ɗaya. To shi kenan, tunda baki ne, shi Annabi Ibrahim yana da cikin ɗabi'ar shi girmama baki da saukan baki da san baki. Annabi Ibrahim alaihi salam san baki, sauke baki, girmama baki al'ada ce ta mutanen kirki bayan Allah. To wannan halin Annabi Ibrahim kenan alaihi salam. Yana sauke su, ya ga manyan mutane, fa ma labisa, bai daɗe ba, nan da nan an ja a bi ijilin hanizin, sai ya gaba ya zo musu da wani ɗan maraƙi kafaffe an gashe shi tsaf na tarbar baƙi. Ya je musu na tarbar baƙi. Me zai nuna maka wannan?
Wadata.
Ba fakiri ba ne Annabi Ibrahim. Eh, kada ka ga duk mawadaci ka ga ganin wai kai mai kuɗi shi ba ruwan shi da Allah. A'a, manzannin Allah gagga akwai mawadata.
Ba wai fakiranci ne wani abu ba, wadata ce wani abu ba, tsaya ma Allah shine wani abu. Yanzu wanda ko yanzu a zamanin da namu wanda za a ce daga yin baki sai ga wasu gasassun kaji, yaya ai ka san yana dan gani ko? Balle a ce kyafafan raguna. To nan ba rago ba, a'a sa ɗan sa maraƙi gyararre sai ci kawai. Ba a daɗe ba kuma suna sauka sai gashi an gabatar musu. Ce to ala ta kulu, to baki ku ci mana. To kuma yanzu an zaɓi irin haniyas, na'am.
فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط.
Ayyo. Allahu akbar. Annabi Ibrahim a wani gun wata sura Annabi Ibrahim ya ce ala takulu, ku ci mana bayan Allah baki ga dan abin taɓawa nan an gabatar muku. Na gani a wata kissa sai suka kalli juna suka ce ai mu ba mu cin abinci sai an biya mu, sai an biya mu, sai da kuɗin biya nawa za a biya mu? Ya ce akwai kuɗin da za a biya ku da shi. Suka ce me za a ba mu? Ya ce ai kuɗin biyan shi wannan abinci in za ku ci ku ce bismillah ku ambaci Allah, in kun gama ku ce alhamdulillah, shine kuɗin wannan. Allah. Jibril ya kalli sauran ya ce kai, wannan mutumin ya cancanta Allah ya riƙe shi khalila.
نعم.
Shi bai san komai ba dai Allah.
نعم.
Shi dai a ce Allah dai ambaci Allah dai. To Annabi Ibrahim ya yi su ci, ya ga suna kallon juna sai ya ga alama kai waɗannan ba mutane ba ne. Ya ga ya ɗago. Ka gani? Ya ce me? Faran mara ya aidi la tasul, yayin da ya ga hannuwansu sun ƙi kaiwa wajen abincin da suna ta kallon juna ana ta fira, na kirahu. To sai fa yayi inkarin al'amarin su cewa a to wannan ai ba mutane ba ne, to me ya kawo su? Me ya kawo su? Wa aujasa minhum khifa, sai ya dan ɓoye tsoro a zuciyar shi, ya ji tsoron a to wannan mala'iku haka da wannan siga me ya kawo su? Ko wata azaba ce za a sauka? To su kuma bai ce komai ba, a zuciyar shi ya ɓoye, to su kuma sun gane. Ƙalu suka ce la takhaf, haba Ibrahim kakka ji tsoro, mu ɗin mu ne amma ba komai, ba nan muka zo ba, nan ziyara muka zo. Inna ursilna ila qaumi lut, an aike mu ne mu yi aiki wajen mutanen annabi Lut, nan ziyara kawai muka kawo maka. Inna ursilna ila qaumi lut, an aike mu ne wajen mutanen annabi Lut, can za a yi aiki ba nan ba. To na'am.
وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب.
To a wa imra'atu qa'imatun, matar Annabi Ibrahim tana tsaye guri ɗaya. Dama ita ka san mata ita ke kaiwa da kuma dan kawo musu ruwa, dan kawo musu kaza, inda bakin masu cin abinci ne ko. Sai ta ji an ce za a halakar da mutanen annabi Lutu. Fa dhahikat, sai ta yi dariya saboda murna za a halakar da makiya Allah. Ko kuma a'a, fa dhahikat sai haila ta zo mata, wato saboda murnar za a halakar da makiya Allah, tsananin murna sai ya sa har haila ta zo mata. Da akwai wannan, malamai na fassarawa da wannan. Imam al-Qurtubi ya kawo waɗannan. Yana daga cikin alugance, yana daga cikin ma'anar lugha aka ce mace zahikat ta yi haila kenan, ko kuma zahikat ta yi dariya, di lugar na ɗauka. To saboda haka ko ta dai ta yi dariya, ko kuma a dariyar da ta yi saboda murna har ta sa mata haila ta zo mata, alhali ko shekarar ta 99 ba ta taɓa kuma haihuwa ba. Fa basharna ha bi Ishaq, to saboda nan jin daɗin da ta da jin daɗin da ta yi farin ciki za a halakar da makiya Allah, Allah ya fa basharna ha bi Ishaq, sai muka ce muka yi mata bishara da Ishaq, to ai mata bishara za ta haihi ɗa, sunan shi ma Ishaq. Kai ba shi ba, min wara Ishaq Yaqub, bayan ma Ishaqan, shi Ishaqan ɗa ne, to shi zai girma har ya haifi Yaqub. Ishaqan zai haifi ɗa Yaqub.
Kuma ita za ta rayu ta ga Ishaqa, ta ga Yaqubu bayan shekarar ta 20 ɗari ba ɗaya, domin Yaqubu ɗan Ishaqa ne. Su Annabi Yusuf kuma da sauran annabawa nan guda gidaje 12 nan da 'ya'yan Yaqubu ne. To da aka yi mata bishara, aya 1.
قالت يا ويلتي آلد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب.
To ko Da lokaci ya ɗan tawo mana, shi yasa da na ce ba sai mun shiga kinsa ba saboda tana da ta, amma dai ba komai, an ɗan fara, gobe za a ci gaba. Qalat ya wailata alidu wa ana ajuz wa hadha ba'li shaykha inna hadha la shay'un ajib. Tace ya wailata, kai tona, ko kuma inda irin matan mace ce na bani abu, kalma ce ta mamaki, kai na bani, inda matan mu ne na Hausa ai haka za su ce ko kai na bani, ni kai na ɗin nan, ko kuma kai tona, a alidu, yanzu ni zan haihu shekara 99 ban taɓa haihuwa ba, wa haza ba ali shekan, ga kuma an ga kuma an gwanda shi ma dattijo shekara shi 120 bai taɓa haihu, bai haihu ba, yanzu a ce zan haihu, inna haza la shay'un ajib, kawai wannan ko abun mamaki ne babba. Mala'iku suka ce a ta'ajabuna min amrin, kina mamakin al'amarin Allah. Nan da na aka mai da ita yarinya ɗanya ta yi ciki ta haifi Annabi Isa haka. To me ke da wuya gurin Allah? Allah ka ƙara mana imani. Sai gobe a ci gaba da wannan kissa ɗin insha Allah. Allah ya mana muwafaka. To ga Ramadan mun shigo, Allah albarkar Ramadan ka yaya mana dukkan damuwoyi. Allah ka ba mu wayewa da walwala. To har yau dai muna kira ga gwamnatin ƙasar nan, shugaban ƙasa da gwamnoni baki ɗaya, a duba halin da al'ummar ƙasar nan ke ciki. Ana ta kuka, wayo wayo, tsada al'amura, wahalar rayuwa. Mun san Allah ke komai, amma Allah ya danka wasu abubuwa hannun wasu, kuma Allah yana sanya abubuwa da asbabu, ma'ana dalilan da ke sa abu ya faru. Mun san duk tsananin nan da ake ciki da bai zo ba sanda ba a ɗauke tallafin fetur ba, ko ba haka ba? Masu tunani irin na Bature da masu biye ma masu kashe ƙasashen musulmi da sauran ƙananan ƙasashe tuntuni suna ta ba gwamnati shawara a janye tallafi, a janye tallafi, a wai wasu 'yan tsiraru ke cin tallafi. A da haka ake ce ma talakawa. To ca muke hakan ne. To an yaudari gwamnati ko kuma gwamnati tana sani dai ta cire wannan tallafi. Yanzu kowane talaka ashe ya gane cewa ashe tallafin nan na mai, har ɗan manjan da za ka saya ka sa miyar gidanka, ashe tallafin na shiga ciki. Yanzu kowa ya gane, saboda da na 200 sai ya ishe ka in kai talaka ne, yanzu ko sai ka sai na wajen ₦1000. Kaga ai zance nisa. An cire ma tallafin manja, an cire ma tallafin man gyaɗa, an cire ma tallafin magi, an cire ma tallafin masara, an cire ma tallafin shinkafa. To shinkafa azumin bana kan ma ai sai wani da wani ko. To mu abin da muke kira gwamnati, tun da dai an gane cewa cire tallafin nan ya kawo bala'i ƙasar nan, to a maida, a maida, a nemi wata hanyar kuma. Komai ya zama yana neman ya gagari 'yan ƙasa. Man nan mu ke da shi, mu Allah ya ba, maimakon ma mu riƙa yin shi kyauta ko kuma da wata irin arhataccen ƙasa. Su Turawa su zo su saya da tsada man ba nasu, ai ba nasu ba ne, su ba nasu, ga yanan muna shiga sha saye da tsada ba. Ka gani ba ga yanan yanzu so ake a tunanin wasu ake ma abin da talakawa ke nomawa, masara, dawa, waye, sun yi tsada, sun yi tsada, su faɗi, su faɗi, har ana cewa za a ɓalle su. To ai menene ko? To in an ɓalle su, to an tirsasa ma talakawa da masu sai da amfanin gonarsu. To sauran kayan da kamfanoni ke yi kuma wa zai tirsasa su su arhanta su? Eh, in an yi haka wa aka cuta kenan? To kaga ba adalci kenan ciki. To saboda haka shin tallafin nan dai da aka cire dai, 'yan Najeriya dai da manya da ƙanana ba su murna da shi. Saboda haka in dai gwamnati na so dan mutane take yi kuma tana tausayin mutanenta, Kuma tana so ta kyautata ma mutanenta, to ta mai da tallafi. In kuɗin take so ta nema ta wata hanya. Ai gwamnatin ƙasar nan ko da noma ta zo ta bunƙasa noma ya ishi ya riƙe ƙasar nan. Da can ba noma ke riƙe da ƙasar ba, ba da noma aka tono fetur ɗin ba. Ga ma'adanai duk muna da su, duk an banzatar da su, an banzatar da noma, sai dai irin na talakawa mai wahala. Gwamnati hankalinta ya dawo, an lalata kamfanoni. Ga abin da ya kamata a ce ana mai kamfanonin da za a riƙa sarrafa, ana fitar da waje, ana fitarwa waje, ƙasa na samun amfani, da an banzatar da su, da talakawa su ci, su riɓe, su zidda, bai da amfani komai, ba wani kamfani, ba gyarawa, wanda ƙasashen duniya ba haka suke yi ba. Ka je ƙasashen duniya ga gwaba ta kwalba kamar lemu, ga mangwaro na gwangwani, ga kankan, duk abin da kake so matsatsai akwai shi. Me ba mu da shi nan ƙasar? To mu ba wani gyara, sai dai kawai in lokaci ya wanda ya nuna a sha a sha, wanda ya riɓe ya riɓe a zidda. Waɗannan abubuwan duk ana gyara su, ba arzikin ƙasa ba ne. Sai a zo da an uzura ma mutane da kuɗin fetur. To a dai mai da tallafi in dai san ana son talakawa, ana son a zauna lafiya, dan abubuwa su da gyaru. Kuma sauran abin da gwamnati ke so ta bi hanyoyi na nan da yawa wanda gwamnati za ta samu kuɗi, dan dai an shantake ne kawai sai fetur a ci a huce. To kowa ya gane ci hucen akwai matsala. To gwamnati kina ji, mutanen gwamnati kuna ji, ku ba ta shawara ta mai da tallahi, ta tallahi talakawa. Mun gane ba 'yan tsiraru ke cinyewa ba, mu ke cinye abinmu, a maida mana abinmu mu ci. Allah ka yi mana muwafaka, Allah ka kyauta halayenmu, ka gafarta zunubanmu, ka amshi ayyukanmu, ka sanya mu cikin bayanka da kake yanta a wannan wata mai albarka. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Waɗanda suka addabi ƙasar nan suka hana mu zaman lafiya, da na daji da na cikin gari, Allah ka ba su haƙuri da kanka, ka shirya da zukatansu, ka kame hannuwansu, ka sa su bari su zauna lafiya, mu ma mu zauna lafiya. Yau don in ba a zauna lafiya ba, su ma ba za su zauna lafiya ba. To Allah ka ba su haƙuri da kanka, ka kama hannuwansu, ka shirya da zukatansu, su daina ta'addanci, su daina kashe mutane, su daina kama mutane, a zauna lafiya, a ci samu ci gaban rayuwa. Alfarman ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. وصل اللهم وسلم وبارك على عبدك ورسولك وحبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. ولا يا دعاء.
فاتحة صلاة الفاتحة.
Ana cewa wai masu NEPA sun damu mutane, amma dai na ga ɗan tsakanin nan sun fara ɗan gyarawa. Ai ne duk dai lalacewar ƙasar ne, Allah ya gyara mana baki ɗaya. Amin, amin. Alhamdulillah. Allah.